Ana ta kashe mutane, ana ta kashe mutane, a jefa wa mutane bom, a jefa wa mutanen ƙasa bom. Mun rasa ya za mu, ina kuke son mu tafi? Ku security, jami'an tsaro da ya kamata ce ku tsare lafiyar mutane da 'yan ƙasa, yau ku ne kuka kashe mutane, ai magana a ce kuskure ne. Wannan wani irin kuskure ne? Ai duk wanda aka ce ma'aikaci ne akan kaza, ya zama wajibi ne ya zama ya koyi aikin shi yadda ya kamata. Ya kamata ku gane bambanci tsakanin mutanen gari da waɗanda suke 'yan ta'adda ne. Ya kamata a gane bambanci tsakanin 'yan bandit da waɗanda suke mutanen gari. Wanda yake sama ai yana da na'urar da yake duba ina zai je, wa zai halba, wa kuma yake nema. Ya ake kashe mu? Idan ba mu yi magana ba, yadda aka kashe wannan, wata rana haka ma za a zo a kafa mu ana cewa ai su wani wani duk sun mutu a cikin hatsari kaza. Don Allah muna kira da duk waɗanda abin ya shafa, hukumomi da abin ya shafa, a ƙara training ɗin waɗannan jami'an tsaron don su yi aikin su yadda ya kamata. Muna yaba da ƙoƙarin ku, amma yadda ake kashe mutane haka nan bai yi daidai ba. Wannan wani irin aiki ne? Don Allah muna kira ga jami'an tsaro a yi abin da ya dace wajen ganin an yi abin da ya dace. Wayannan kuma da aka halakar da su, a yi ƙoƙari a biya masu diyya, a biya diyyarsu. Kar ya zamana an yi wiping mutane haka nan baki ɗaya. Allah ya ƙara tsare mu, ya kare mu.